Mun taɓa zuwa hira da aljanu, ka gane? Yawa, a cikin daji, kuma mun yi hirar lafiya lau, amma kafin mu zo kuma abin da muka ɗauka duka ya goge, sai dai ka ji shu ya iska kawai. Sunana Muhammad Sanusi, sunan mahaifina Malam Ahmad Bature, amma an fi sani na da Sanusi Bature Dawakin Tofa. Kuma yadda sunan ya faɗa, an haife ni a garin Dawakin Tofa, kuma na yi makarantar primary da secondary a wannan gari. Sai nake cewa da mutanen gidanmu, ni fa abu biyu nake so in zama, ɗaya daga cikin biyun nan, ko dai ɗan jarida ko lauya. Waɗanda suka sani ko suka bibiye na wancan lokacin sun san na kwashe shekaru 3 na gabatar da shirin Inda Ranka. A iya tsawon da ne na shekaru 4 nan ina aiki, 'yan sanda da DSS sun kama ni sau 10, sau 9. Bayan na ba aiki kuma an kama ni sau ɗaya. Ni ne kusan in ce ɗan jarida na farko, wataƙila in ba mutum na farko ba, da ya je cikin wannan mutane a watan Afrilu na shekara ta 2007, bayan kashe Malam Jafar, wanda suka zo suka sauka a Panshekara. Na shiga wannan guri tare da wani tsohon soja da babur. Mun je mun da su cikin iyalansu da sauransu. Za ka ga mace da bindigar ta rataye tana ba yaro nono, tana girki. Ga ƙananan yara na 'yan shekara 9, 'yan shekara 10, duk da bindigoginsu. Na shiga cikinsu, na zanta da su, na tattauna da su da sauransu. A wannan gaba kuma sun kai harin da suka tashi police station ɗin Panshekara, suka kashe dukkanin 'yan sandan da suke cikinta a wannan lokaci, suka ƙwace bindigogin wasu da sauransu, wanda kwamishina na 'yan sanda na wannan lokacin da ni da wannan tsohon soja mun ɗauko bindigogi na wasu daga cikin 'yan sandan da aka kashe da kayayyakinsu da waye, mun danka wa hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin, wanda har sai da aka bani kyauta ta kuɗi. Misali, akwai wani lokaci da na je garin Wudil, kwana na 3 ina wani bincike, wanda da na fito na saki labarin sai da Kano gaba ɗaya ta motsa. An yi wa yarinya ciki, ta haihu, aka kashe jaririn, kuma bayan an kashe jaririn aka kama kuma yayanta aka ɗaure, aka ce shine ya kashe jaririn. Akwai binciken da ya kai ni ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina, wanda wani boka ya ce ya kashe wata mata kuma ranta yana hannunsa. Duk ran da aka yi in ta yadda za ta aure shi, zai da mata da ranta. Na je nemo wannan boka, aka zo gaban 'yan sanda, aka yi wai, aka ce ya ga dawo mata da ranta. Boka ya kasa dawo mata da ranta. Garin Kano, wanda ni ne dan jarida na farko, ko in ce ni kaɗai ne ɗan jaridan da ya je ya ɗauki wannan labari, wanda shi ma ya girgiza Kano sosai iya matuƙa. Mace guda ɗaya ta auri mata, 'yan mata guda uku, aka yi kuma biki a garin Kano. Lokacin kuma shari'a tana kan zafinta, ana maganar Hisba, ana maganar hukumar nuna sauransu. So na je na ɗauko wannan rahoto, na alakanta shi da irin yadda gwamnati take yin shari'a, amma ba wai real shari'ar ake yi ba. Wannan dalili ya sa duk wasu sinimomi da suke Farm Center a Kano a wannan lokacin gwamnati ta je ta rushe su.
Shirin 'Yar Cikin Gida zai dinga zuwar muku a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na dare a shafinmu na YouTube, Mujallar Matashiya.